Barakatuh. To alhamdulillah, yau muna 14 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 11, shekara ta 2021 miladiyya. Kafin bayanin khutba, akwai addu'a ga wasu bayan Allah da Allah ya marasuwa. Bayan Allah na farko, kamar yadda na ji malam ya sanar, akwai limamin a shugaban makabarta ko ka ce shugaban masu birnin mutane a makabartar Tudun Wada, wanda aka fi sani da Malam Musa. To Allah ya mai rasuwa, Allah ya ji kansa ya mai rahama. Kun ga rayuwa kenan, shekara da shekaru ana kawo mutane yana jagorantar a birne su, yau a kawo wannan, yau a kawo wannan, ga shi kuma shi aka kai a gurin da shi yake jagoranci. To haka rayuwa take. A duk sanda ka ganka a mota ko a mashin ko a kafa za ku je makabarta don a birne wani, to ya kamata ka tabbatar da cewa wata rana kai za a rako a birni. Yadda kake kai wasu ka dawo, wallahi haka kai ma za a kai ka a dawo. Wannan abu ne da babu shakka a kai. Allah ya gafarta masa. Sai wani ɗan uwa cikin ɗalibai masu karatu a ƙasar Masar wanda ake kira da Zubairu Bala, shi ma Allah ya mai rasuwa. Yana karatu a Misir, amma bisa ƙaddarawa Allah ya anan zai rasu. Ya dawo gida hutu, sai rashin lafiya ya kama shi, kuma Allah ya amshi ransa a nan Najeriya. Kaga Allah ya kaddara ƙasar shi tana nan ko? Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, can yake rayuwa, amma kuma Allah ya anan zai rasu. Akwai wanda su kuma suke tafiya karatu waje, su kuma ba sa dawo. Kun ga rayuwa kenan. In aka ce mutum yana karatu, to kaga yana da burace-burace kenan. In na gama karatu zan yi kaza, in na gama karatu zan yi kaza, in na gama karatu zan yi kaza. Shi kuma Allah ya san ba za a gama karatun ba. To Allah ya mai rahama, Allah ya gafarta masa. Za a yi sallar jana'izar sa yanzu in an gama sallah a masallacin Dan Fodiyo da ke unguwar Sunusi. Muna fata Allah ya mai rahama, ya gafarta masa. Allah ya sa ya shiga cikin falalar da ɗaliban ilimi suke samu. Da Allah manzo Allah ce wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Huduba za ta yi magana ne akan babbar magana. Magana da huduba za ta yi ita ce magana mafi girma. In ka ga dama maka ce mafi tada hankali da firgici. Mafi girman abin da mutum ke jira ko duniya take jira gaba ɗaya shine tashin alkiyama. Wannan yini na tashin alkiyama, Allah ne ya ba da labarin cewa yana nan tafi. Duk wani labari da wani zai bayar, a iya cewa ƙila ba haka ba ne, ƙila ba haka yake so ya ce ba. To amma in labari ya kasance Allah ne ya ba da shi, to shi labarin tabbas haka yake. Wannan duniyar Allah ne ya gina ta, shi ya halicce ta, ya yi samanni, ya yi ƙasa, ya sa duwatsu da ainihin ƙoramu da manya-manyan rafuka, kuma ya ba da labari, ya maimaita, ya nanata, ya ce akwai ran da zai ruguza ta gaba ɗinta, akwai ran da zai ruguza ta, akwai ran da bayinsa za su dawo zuwa gare shi. Ya faɗi wannan, ya maimaita. In Allah ya magana sau ɗaya ya isa, amma saboda girman abin a ƙur'ani, in aka ce ƙirgo su nawa Allah ya ce za a yi tashin alkiyama, yana da yawa. Hawan zuma har rantsuwa yake bayan ya ba mu labarin cewa shi fa ya halice mu tun muna matakin ƙasa, muka kowa matakin maniyi, matakin kaza, matakin kaza, har sun ma'an sha'anahu khalqan akhar, sai ga mutum ya tsaya ya zama cikakken mutum, ya faɗo duniya.
Yana ta rayuwa, yana buge-buge, ana ta harkoki da shi. Yace sannan duk bayan wannan kuma sai ku mutu. Summa innakum ba'da zalika lamayitun. Duk bayan wani abu da za a yi, ƙarshe dai abin da za a rufe da shi, kalma ta ƙarshe da za a faɗa a kanka a ce ka mutu. Za a ta ba da labarin ka, wane ya yi aure, ya yi tafiya, ya yi kaza, a ta ba da labari a kanka. Wallahi labarin ƙarshe shi ne za a ce wane ya mutu. To bayan mutum kuma ya ce to kuma in an mutu fa ba shi kenan ba, thumma innakum yawmal qiyamati tubasu. Sannan kuma ranar tashar kiyama wallahi za a tada ku. Kiyama, ƴan uwa, babban abu ne. Saboda haka ka dinga jin kamar ga kiyaman nan ta tsaya, saboda gaskiyar wanda ya ce za ta tsaya kuma da ikonsa, kuma ya riga ya zartar dole sai ta zo. Shi yasa Al-Hasan al-Basri ya rubuta wasiƙa zuwa ga Ali Umar bin Abdul Aziz, yace: "Assalamu alaikum wa rahmatullah, wa ka'annaka bi akhir man kutiba alaihi al-maut qad mat, wassalam." Wasiƙa kenan bayan gaisuwa da sallama, kamar ga mutum na ƙarshe da aka rubuta ma mutuwa, kamar gashi nan ya mutu. Yace shikenan, sai an jima. Bi mana mutum na ƙarshe, ai kana ganin yanzu a ce a masallacin nan waye na ƙarshen mutuwa, a ce wane ne, sai ka aiko zan daɗe. To ba a masallacin nan ba, a duniya gaba ɗaya kamar ga mutum na ƙarshe nan ya mutu, sai wa kuma? Shi kuma Umar bin Abdul Aziz sai rubuta mai amsa, ya ce: "Wa alaikumus salam, wa ka'annaka bil qiyamati qad qamat." Kamar ga kiyaman nan da Allah yake ta ba da labari ta tsaya. Saboda daga cikin rukunan imani akwai imani da ranar ƙarshe. Wannan rana mai girma ce. Allah ya ce: "Inna zalzalata sa'ati shay'un azim." Randa kiyama za ta girgiza duniya abu ne mai girma. Girmanta ya kai ƙasa sai ta girgiza, ta rufta da mutane, ta yi tangantargar da su. Duk wani gini sai ya rugurguje. A ran da aka ce yau ga wani gini mai hawa 20 a lokaci ɗaya ya ruguje, na tabbatar duk wanda ke gurin sai hankalin shi ya tashi. A lokaci ɗaya ya faɗo ya rikito. To saman nan gingima gingiman halitta ne Allah ya yi. Ba sama ba ma, rana kawai da take cikin sama ta fi duniyan nan, ƙasan nan girma su miliyan da wani abu. To ina ga sammai guda bakwai. Amma ran tashar kiyama za su rugurguje. Mutane za su ɗaga kai su ga sama tana motsi, yau tamuru sama'u maura, tana rangaji, sai su ga tana narkewa, tana faɗowa kamar an narka dalma. Duwatsu za su dinga yin sama kamar takarda, suna niƙewa, suna zama gari. Koguna, manya-manyan rafuka za su kama da wuta. Tashin hankali ya zo. Dabbobin da suke daji za su rugo a guje siyo cikin gari. Aljanu za su fito a guje, mutane su fita a guje, kowa ya rasa inda za shi. Kiyama ta tsaya, tashin hankali ya zo mafi girma. Ɗan uwa, wajibi ne ka dinga tunano kamar ga kanan an busa ƙaho, ka tunano irin ƙarar da za ta farka ka daga wannan baccin da kake. Kowa yana kwance, wani shekara shi 1000 a ƙasa, wani shekara 100 a ƙasa, wani ma ya shekara 100,000 a ƙasa. Allah zai sa mala'ika Israfil ya busa ƙaho, ƙahon ya ƙarar da duk yanda mutum ya mutu sai ya motsa. Ya kamata kai tunanin a wani hali za ka ji wannan ƙarar. Ka yi tunanin ran da za ka fito daga ƙabari. Ka kwanta a ƙabari shekaru masu dama, ƙasa za ta tsage, ka yi buɗu-buɗu da ƙura, tun daga kanka har ƙafa ka ƙura ce. Kowa ya fito ya yi cako-cakowa. Kai tunanin a wani hali za mu fito. Za ka fito cikin tashin hankali ne ko cikin natsuwa? A wani hali za ka samu kanka? Mutane kowa ya fito gaba ɗaya, da na farko da na ƙarshe, kowa ya rasa ina za shi. Abinda ake cewa kawai: "Haza ma wa'adar Rahman wa sadaqal mursalun." Wannan shine alƙawarin da Allah ya yi. Ranar da Allah ya ce za ta zo, gashi ta zo.
Annabawa sun yi gaskiya. Mala'iku za su kora mutane, ba wanda ya isa ya taurin kai, kowa sai ya tafi. Kai tunanin tafiyar da za ka yi daga inda ka fito zuwa gurin da za a yi hisabi, wace irin tafiya za ka yi? A wani hali za ka tafi, da kaya masu nauyi ko ba kaya? Ya kamata kai tunanin wannan ranar, ka yi tunani game da tsayuwar da za a yi, da rana da za ta yi kusa da mu, tana ta farfasa kwakwalen mutane, babu inuwa da mutum zai je ya raɓe, ko da bishiya ƙwaya ɗaya ba za ka gani ba, babu wata rumfa ko ta kwano, babu wani tudu, babu dutse, ba inda za ka ce bari in ɗan ɓoye, ba inda za ka ce bari in ɗan huta, ba gurin zama. Duniyar ta cika, la tasma'u illa hamsa, ba abin da kake ji sai takun takalma na mutane. Kai tunani dan uwa, ya zaka samu kanka a wannan rana? Wannan tsayuwa da za a yi, mutane ga bala'in kishi, ga bala'in yunwa. Kada ka manta ba, tun ran da ka mutu baka ƙara cin abinci ba, aka taso da kai a wannan rana, ga tsananin zafin rana, ga kishi, haka za a tsaya gwargwadon yadda Allah ya ga dama. Tsayuwar kawai baka isa ka ce bari in tsuguna in huta ba. Wace irin tsayuwa za ka yi? Wani tanaji kai dan ka ba cikin wanda za a ware a ce da wane da wane ko kuma masu aiki ka za su koma gefe, akwai wata inuwa da aka yi tanaji, su kaɗai za su je inuwar ƙarƙashin arshi Allah mai rahama. Ka yi aikin da in an zo kiran masu shiga inuwa za ka shiga ciki? Ka yi tunani ɗan uwa game da hisabi in za a fara. A lokacin da Allah ya zo bayan an tsayu an nemi ceto, har wasu suna ta magiya a zo a hisabi ko wuta za a kai su a kai su, saboda tsananin bala'i na zafin rana da yunwa da tashin hankali, har suna tunanin kila wutar ta ɗan fi sauƙi. A wani hali za mu samu kanmu a wannan rana ‘yan uwa? A lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab, aka fara hisabi, mala'iku suna kiran mutane ɗaya bayan ɗaya. Ka yi tunanin sanda za a kira sunanka. Wallahi aka ce wasu bayan Allah za su yi burin ina ma kada a kira sunansu a wuce da su wuta kawai, saboda tsananin kunya da tashin hankali da ke cikin a kira sunanka a ce halumma ilal ard alal jabbaril mutakabbir, a kira sunanka da na babanka kowa sai ya ji, ka zo a ma hisabi a gaban Allah Maɗaukaki. Wani irin tsayuwa za ka yi a wannan rana? Yau mai kumun nasu li rabbil alamin. Wace irin tsayawa za ka yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda ba Allah ba zai yi magana da shi ba, laisa bainahuma bainahu wa bainahu turjaman, babu dan sako ko tafinta. Ranar rana ke ta jin kunya. Duk wani aiki da kai wanda inda zai bayyana a duniya zaka ji kunya, a lahira sai an bayyana shi. Yau mutubulas sara'ir, a gaban 'ya'yanka da jikokinka da surukanka, duk wani abu da mutum ya ɓoye a ranar sai ya bayyana. Duk wata cuta da mutum ya yi ba a sani ba, a ranar za a sani. Ba ran da za a kunyata mutum kowa ya sani sai kiyama. A nan duniya mutum zai iya abin kunya ya zama wasu ba su sani ba, amma a lahira ba za a kunyata wani ba sai kowa ya sani. Wani irin hisabi za a maka ɗan uwa? Akwai wanda za a zo a mai tambayoyi, musamman akwai tambayoyi guda huɗu. Ita wannan tambaya ce mushtaraka, kowa sai an mai ita. Da matashi ne kai, ya aka yi ka tsufa? Wani aiki kai ya sa ka tsofi? An shababik fi ma ablaitahu. Da kana da ƙarfi, ya aka yi, wani aiki kai ya tsofar da kai? An umrika fi ma afnaitahu. Shekarun da Allah ya baka, shekarar ka 70 a duniya ko 60, da ina da ina ka je har shekarun suka kare? Sai ka yi bayani dalla dalla, kowane minti ɗaya sai ka bayanin ya kai da shi. Wajibi ne duk aikin da za ka yi, duk wani lokaci da za ka zauna ka yi wani abu, ka shirya cewa inda Allah zai tambaye ka rana kaza ga watan kaza ƙarfe 1:30 kana ina?
Akwai gurin da zaka ji kunyar ka ce kana gurin, ya kamata ka daina zuwa gurin. Za a tambaye ka daga da dukiyarka, a ina ka samo ta, sannan a ina ka kashe ta. Za a tambaye game da iliminka, aikin mai kai da shi. Sannan za a ma tambayoyi, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa akwai bawan da za a lissafo mai aikinsa. Kayi kaza, ce na yi, kayi kaza na yi, kayi kaza na yi. Sai Allah mai gafara mai rahama sai ce satartuha alayka fid dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm, Allahumma ij'alna minhum. Allah ce bawana na rufa ma asiri a duniya, wannan aikin da kai ba wanda ya sani. Yace haka ne Allah, to a nan ma na gafarta maka. Allah sa muna cikin irin wa'annan. Wannan shine hisabi mai sauƙi. Mutane ba su ankara ba sai su ji ana kira, mala'ika zai kira da sauti, wane dan wane sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abada. Shikenan an gama hisabi. Mutane sun ga sanda aka kira sunan mutum, amma ba su sanya aka yi ba, sai da su ji an yi kuwa a ce wane dan wane yayi arziki, arzikin da ba zai ƙara taɓewa ba har abada. Allah ka azurta mu da wannan arziki. Ko kuma ɗayan bawan Allah da za a kira a ƙurusta shi, a ƙure shi, a mai tambayoyin da ba zai iya ba da amsa ba. Me yasa ka saba ma Allah? Allah ce ba ni na halicce ka ba, me yasa ka saba mu? Me yasa kake ɓoyewa ga mutane amma ni baka ɓoye mun? Me yasa ka sanya ni ne ahwarin nazirina ilaik? Kafirai da kowa, kafirai na nufi da kowa. In ka ga mutane zaka ɓoye, amma ni baka ɓoye mu. A ƙurabawa Allah ya sa mala'ika ya kewa ya yi kuwa ya ce wane ɗan wane ya taɓe, an gama mai hisabi, ya taɓe taɓewar da ba zai ƙara samun arziki ba. Allah ka kiyaye mu. Dan uwa, mai tunanin wannan rana, ranar da za a buƙe mana littattafanmu na jarabawa da muka yi. Wallahi duniyar nan gaba ɗayanta jarabawa ce, amma ba za a miƙo maka sakamakon jarabawa ba sai ranar tashi alkiyama. Mi tunanin ran da za a miƙo mana sakamakon ayyukanmu na duniya, da wani hannu za mu amsa? Kuma abin ba zaɓi za a baka ba, dole ne hannun da aka zaɓen ma da shi za ka amsa. Fa'amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha'u muqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Wanda aka bashi littafin shi a hannun dama ya more, Allah samu na cikin su. Amma wallahi wasu da hagu za su amsa. Kai tunani dan uwa, a ranar da wani hannu za a maka littafinka. Ummu na Aisha, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bacci akan cinyarta, yana dan gingedi, sai ummu na Aisha ta tuno da tashin alkiyama, sai hawaye kwararo a fuskarta har sai da ya sauka akan kuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ya Aisha, kukan me kike yi? Take cewa na tuno tashin alkiyama ne. Shin za ku tuna da iyalanku ku ranar tashin alkiyama? Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi. Yake cewa wallahi akwai gurare guda uku ba wanda zai tuna da wani sai kansa. A lokacin da ake miƙa takaddu, an miƙo ma wannan, an miƙo ma wannan, ba wanda zai tuna da wani sai ya ga a ina za a miƙo mai takardarsa, a hannun dama ko a hannun hagu. Tashin hankalin ba na wasa ba ne, ba wanda zai tunanin wane ya amsa ko bai amsa ba. Sai lokacin da aka sanya kaya za a auna su, an tattaro ayyukan mutum gaba ɗayansu, an jibge su a gaban shi, ga mala'iku na suna awo. A lokacin tashin hankali, idan da ana mutuwa saboda tsoro, wallahi mutum mutuwa zai. Idan ana mutuwa dubu saboda tashin hankali, tashin hankalin da ke cikin kana tsaye gaban mizani, masu awo suna awo, inda da ana mutuwa da sai ka mutu ka ƙara mutuwa, amma babu mutuwa. A lokacin ba wanda zai tuna wani sai ya ga mizanin shi zai yi nauyi ko ba zai yi nauyi ba. Domin duk wanda mizanin shi ne ya yi nauyi shine dan aljanna. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Allah samu na cikin su.
Mu yi ƙoƙari mu ga mu duk abin da zai nauye mizanin mu ko mun kankanta shi mu ƙara. Duk sanda ka ce ga wani aikin alkhairi da za ka yi don mizanin ka yi nauyi, ko da tasbihi ne ka yi subhanallah, ko istighfari ne ka yi saboda mizanin ka yi nauyi, wallahi abin ya wuce da muke tunani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da aka hau sirati, wallahi ba wanda zai tuna da wani, ba wanda zai tuna da wani in an hau sirati, sai mutum ya ga zai tsallake ko ba zai tsallake ba. Tashin hankali na ƙarshe kenan sirati. Za ka hau sirati kana ganin mutane suna ta rubtawa ta gaba da baya. Za ka ga wani gurin mutum dubu kaza sun rubta, shi kenan magana ta ƙare. A hagunka kawai ga wasu sun rubta, ga wasu suna jan gindi, wani yana tafiya a guje, wani gashi can kaman zai fada. A lokacin ba wanda zai tuna da wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa dole sai an bi ta siradi, kowa sai ya hau sirati. Ko za ka shiga aljanna sai ka bi ta siradi, kuma siradin nan kasan shi wuta ne. Da mutum ya zame ya fada shi kenan wuta zai fada, Allah kiyaye mu. Kuma akan siradin akwai kalalib, akwai kugiyoyi da mikiyoyi da ƙayoyi wanda suke kawo mutane cafka, suna kawo hari, wani su kawo mai cafka ya kubce, amma kuma a gaba akwai wata ƙayar. Manzo Allah ce akwai wanda zai wuce kamar kyaftawar walƙiya, Allah sa muna cikin su. Akwai wanda zai wuce kamar kyaftawar ido, Allah sa muna cikin su. Akwai wanda zai wuce kamar doki yana gudu. Akwai wanda zai wuce kamar mutum yana gudu. Akwai wanda zai wuce kamar mutum yana tafiya. Akwai wanda zai wuce yana jan gindi. Akwai wanda zai wuce da rarrafe. Akwai wanda zai wuce bayan wannan ƙugiyoyin sun mai kaca-kaca, sun yi yakushe shi, amma dai bai faɗa ba. Akwai wanda ƙugiyoyin da za su mutsatsake shi su faɗa da shi, Allah ka kiyaye mu. Kuma wallahi wannan tafiyar ta kan siraɗi tafiya ce mai tsawo. Siraɗi yana da girma domin a gadon wutar jahannama yake. Jahannama kuma gari guda ne, ko ka ce duniya guda ce. Domin hadisi ingantacce manzo Allah ya ba mu labari, za a zo da jahannama a ranar tana da kacoci sarƙoƙi 70,000. Kowace sarƙa ɗaya saboda girmanta an sa mala'ika 70,000 sun sa hannunsu suna jinta tana jinsu. To ko mutum 70,000 ne aka ce za su riƙe sarƙa, ka san sarƙa ba ƙarama ba ce. Aka lissafa aka ce mala'ikun da za su riƙe wutar jahannama su biliyan 4 kenan. To ka san girmanta ya fi daga nan zuwa Lagos, ya fi daga nan zuwa China. Idan ba Allah ya ma baiwa ka wuce kaman walƙiya ba, aka ce za ka wuce ko za ka wuce kana rarrafe, yaushe za ka je daga nan ka je Lagos a rarrafe? Allah ka samu dace. Wannan saurin da ake a siraɗi a nan ake samun shi. Domin siraɗi akwai shi a duniya, akwai shi a lahira. Gwargwadon tafiyar da kake akan siraɗin duniya, irin tafiyar da za ka yi akan siraɗin lahira. Innahuma siratan, siratun fid duniya wa siratun fil akhirah. Siraɗi biyu ne, akwai a duniya akwai a lahira. Siraɗin duniya shine musulunci, shine duk wani aiki na alkhairi da aka ce daman an za a yi shi a yi sauri a yi, wasari'u wasabiqu. Gwargwadon yadda kake sauri wajen bin Allah a duniya, haka za ka yi sauri in ka hau siraɗi. Irin saurin da kake, irin shi za ka yi a can. In mutum mai jinkiri ne, Allah kiyaye. A lokacin da aka hau siraɗi, ‘yan uwa, ba wanda zai tuna da wani sai wanda ya tsallake siraɗi. ‘Yan uwa, wayannan tashin hankalin ba da labari bai yi kamar gani ba. Duk yanda za a baka labari hankalinka ya tashi, wallahi in ka gani zaka ce ashe ma ba a faɗi komai ba. Ba a faɗi komai ba. Allah ya gaya mana yawman yaj'alul wurdana shiba. Kada shi dan yaudar ɗayan mu ya ce ai mu muna sallah muna azumi. Kila banda mu, wallahi hadda mu, sai dai wanda ya ƙoƙari ya ƙara ƙoƙari. Domin ya kamata ka tambayi kanka, in tambayi kaina, an ce ɗan jariri a ranar zai yi furfura. Jaririn da aka haife shi, ko da yau aka haife shi, bisa kaddarawa gobe aka tada kiyama, wallahi sai ya yi furfura saboda tashin hankali. Jariri bai saba ma Allah ba, bai da wani abu da za a auna na aiki.
Amma saboda tashin hankali ya yi furfura, to ina ga mu da muka shekara 30, 40 muna khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Jariri in yayi furfura, wannan ya ishe ka ka gane cewa fa ranar ta shafi kowa. Kowa yana cikin wannan tashin hankalin sai wanda Allah ya marhama. Saboda jariri ma an ce zai furfura. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon tuba kafin mutuwa ta zo mana. Allah ka sanya muna cikin wanda wannan tashin hankalin ba zai firgita mu ba. Allah ka ba mu aminci a duniya da lahira. Allah ka mai da karfa mana asiri a duniya, ka rufa mana asiri a lahira. Allah ka gafarta mana da rahamarka. Aikin mu bai taka kara ya karya ba ya Allah. Ka mana rahama, ka gafarta mana, ka rufa mana asiri a duniya a lahira kamar yadda ka rufa mana asiri a lahira, a duniya da lahira. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. هذا اليوم العظيم طالما خوفنا الله منه، ولطالما حثنا الله للعمل له. إنه أعظم يوم ننتظره وأفظع يوم ننتظره، يوم ينفخ في الصور ويبعث من في القبور ويظهر المستور، يوم تبلى السرائر وتكشف الضمائر ويتميز البر من الفاجر، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار، يوم يوضع الكتاب ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا، يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا، يومئذ تعرضون، يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية، يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. يوم القيامة لو ألمت بهوله لفررت من أهل ومن أوطان. يوما تشققت السماء لهوله وتشيب منه مفارق الولدان. يوم عبوس قمطرير شره في الناس منتشر عظيم الشان. تفكروا في هذا اليوم وتخيلوا في هذا اليوم العظيم. السماء انفطرت وانشقت والجبال سيرت ونسفت ودكت، العشار عطلت، الوحوش حشرت، البحار فجرت وسجرت، الأرض زلزلت ومدت وتخلت ما فيها وألقت ما فيها وتخلت، الأمم جثت وإلى كتابها دعيت، الشمس كورت ومن رؤوس الخلائق أدنيت، الصحف نشرت والموازين نصبت والكتب تطايرت. تفكر أيها الإنسان تفكر أيها المسلم، كيف يكون حالك هذا اليوم؟ كيف يكون خروجك من القبر؟ كيف يكون مصيرك إلى المحشر؟ كيف يكون وقوفك أمام الله تعالى؟ كيف يكون عملك إذا وضع في الميزان؟ أيثقل فتفلح أم يخف فتكون من الخاسرين؟ كيف يكون مرورك على الصراط والناس يتساقطون والكلاليب تخطف الناس بأعمالهم؟ أتكون ممن يمر كالريح وكالبرق، أو تكون ممن يزحف زحفا أو يمشي مشيا، أو من يكردس في النار على وجهه؟ تذكر هذا اليوم ومثل هذا اليوم، مثل وقوفك أيها المغرور يوم القيامة والسماء تمور. ماذا تقول إذا وقفت بموقف فردا ذليلا والحساب عسير، وتعلقت فيك الخصوم وأنت في يوم الحساب مسلسل مجرور، وحشرت عريانا حزينا باكيا قلقا وما لك في الأنام مجير؟ مهد لنفسك حجة تنجو بها يوم الحساب ويوم يبدو العور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، إن يوم القيامة أعظم ما تفكر فيه المتفكرون، وأفزع ما انتظره المنتظرون، وأحق ما عمل لأجله العاقلون، وأولى ما تاب لأجله التائبون، وأهم ما استعد لأجله المستعدون. فاستعدوا له أيها المسلمون، استعدوا لهذا اليوم بتوبة صادقة، وبصلاة خاشعة، وبكل عمل صالح قبل فوات الأوان، قبل أن يوقف العبد بين يدي الله سبحانه وتعالى. تفكر وصور نفسك وأنت واقف بين الخلائق، إذ نادى المنادي باسمك: هلم إلى العرض على الكبير المتعال. فيأتيك السؤال من الله سبحانه وتعالى: يا ابن آدم، يسألك الله سبحانه وتعالى عن شبابك فيما أبليته، وعن عمرك فيما أفنيته، وعن مالك من أين اكتسبته وفيما أنفقته، وعن عملك ماذا عملت فيه. فإذا وفقك الله سبحانه وتعالى يقول الله: يا عبدي، قد سترت عليك في الدنيا وأنا أغفرها لك اليوم. فينادي المنادي: سعد فلان ابن فلان سعادة لا يشقى بعدها أبدا. أما عكس ذلك فيبهت العبد ولا يدري ما يقول، فينادي المنادي: شقي فلان ابن فلان شقاوة لا يسعد بعدها أبدا. مثل هذا اليوم، مثل وقوفك يوم الحشر عريانا مستوحشا قلق الأحشاء حيرانا، النار تلهب من غيظ ومن حنق على العصاة ورب العرش غضبانا. اقرأ كتابك يا عبدي على مهل، فهل ترى فيه حرفا غير ما كان لما قرأت ولم تنكر قراءته إقرار من عرف الأشياء عرفانا. قال الملك: خذوه يا ملائكتي وامدوا بعبد عصى للنار عطشانا. المشركون غدا في النار تلتهب، والمؤمنون بدار الخلد سكانا. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا ممن تبيض وجهه يوم القيامة. اللهم اجعلنا ممن يثقل ميزانه ويأخذ كتابه بيمينه. اللهم اجعلنا ممن لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Daidaita sahu. A haɗa kafaɗa, la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. A daidaita, yan waje su daidaita sahu. A daina bin inuwa. Haɗa sahu yana cikin cikar sallah. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين. المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا، بل تؤثرون الحياة الدنيا، والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Ɗan minti ne biya ne da na sun mutane su so huɗu wannan amma sun da su same ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Game da wannan huɗuba da malam ya gabatar yanzu, ga duk masu buƙata kuma suke da irin wannan waya ta zamani, to za su searching ne akan Facebook da sunan shi malamin namu Sheikh Nura Musa Al-Misri. In kuma mutum yana so ya downloading ne, zai neme ta ne a Tafarkin Magabata TV. Mutum zai downloading nata wurin insha Allah. Ga masu bukatan audio din kuma su yi mana magana ta WhatsApp ta hanyar wannan lambar 08063230578, 08063230578, ta WhatsApp kenan, amma audio insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To 080 63 23 05 78, 080 63 23 05 78, insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Akwai sannan kuma.